Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida kashi na 91. Washegari ya kama ranar Juma'a, ranar kuma za su tafi a jirgi duka family. Ya Gajiya Mama ya Nufi da Malak da Rufaida. Murna suke yi sosai, anti mata ce za ta biyo su. Sai wata magananniya kuma masifaffiyar mata da Hajiya Mama ta yayibo a gidan 'yan uwanta, wai sabuwar mai aiki ce za ta kai Abuja. Sunar matar ya gani Zulai. A tsaye dai ba za ta wuce shekaru 30 ba, amma ba ta da jikin girma, auren ta huɗu mazajen suna mutuwa, shine aka kata birni gidan malamai bayan an mata jinya babu mijin sai ta tsundumo tana aikin aikatau. Zulai irin asalin fitinanniya ce ɗin nan, irin ƙauyawan nan ne na auruwawa. Yanayin tsaurin idonta da tsagwaron tsage gaskiyarta ya saka Hajiya Mama jin za ta iya ɗaukar ta aiki, don sosai take da buƙatar wanda zai taya ta yaƙi a kan lamarin tarbiyyar gidan Zaidu a gaban waɗannan hakimtattun matan. Tun zuwa Zulai gidan take ta ba wa su Rufaida da Malak dariya, a tunaninta 'yan uwan jini ne. Rawar kai take da shi na innana har sai da Hajiya Mama ta nutsar da ita ta kuma jan kunnenta, musamman akan aikin da in suka je za ta na yi a Abuja. Ranar Asabar kowa ya shirya za su tafi Abuja, Imad ne kawai ba zai je Abuja ba, don haka ya raka su har airport, rabuwarsu abin burgewa. Kullum yana riƙe da hannunta har ran shi yake jin baya son suna yin nisa da juna. Ita kuwa sai lallashi take yi da kalamai tana kuma ɗan daddafa mai baya. Yanayinsu kamar na wanda za su yi rabuwar shekara 50. Da ita da Malak duka dogayen riguna suka saka. Na Rufaida milk kala, Malak ta sa green, tana tsaye a ta gefen su tana waya. Ya sauke ajiyan zuciya yana kallon cikin idonta. Zan yi missing ɗinki baby, ki faɗa min me za ki bani wanda in na tuna sai na ji ban yi missing ɗinki sosai a zuciyata ba. Shagwaɓe fuska ta yi ta shiru saboda in yana faɗa haka sai ta ga kamar wani abu na daban yake nema daga gare ta, kamar kiss ko kuma wani abu. Ita dai takan bar shi a haka. Hannunta ta ƙwace a jikin nashi a hankali, kallon shi ta sannan ta ce, "Kowa yana kallon mu, to ni zan tafi." Ya ce, "Okay. Ba zan samu ko runguma ba?" Tura shi ta yi irin a nan ɗin, sai ya dariya ya ce, "Da wasa ma nake, kawai dai ina son ga murmushinki ne." Murmushin ta saki tun kan ta kai kanta ƙasa ta ji ya kira asalin sunanta. Ɗagowa ta yi kalle shi yana ƙoƙarin zaro wasu abubuwa daga aljihunsa. Da ke shigan baƙaƙen kaya kawai ya saka wata ƙaton takalmi. Yana fidda hannun shi ya miƙa mata wani abu a envelope, tana buɗewa ta ga sabuwar kwalin waya ne a ciki mai kyau, iPhone ce Pro Max black color, da kuma ATM card mai sunanta a jiki an rubuta Abubakar Rufaida M. A lokacin ji ta yi kamar ma ta rungume shi don ba ƙaramin murna ta ji ba. Da sauri ta yi Malak da hannu ta ƙaraso suka yi masa godiya tare da Malak ɗinta. Komai an shirya a ciki, komai da komai sai da ya tabbata ta ga daga lambar shi sai lambar Malak da na anti da take shirin in sun zauna ta amsa yanzu. Daga nan har aka gama musu komi ma ba su wani ba da hankalinsu ba saboda suna cikin farin ciki. Ga kuma sabuwar wayar Rufaida da Imad ya bata. Kamar za ta yi masa kuka da ya ce zai tafi, shi ma gaba ɗaya hankalinsa ya mugun tashi, ya ba Malak amanar ta tafi sau a ƙirga. Ita ma sai ƙirga mishi abin da zai na yi take yi, abin da ya abin ban tausayi.
Ya san ba don dole ya zame masa ba zama a Kano ba da tare da su zai tafi. Gashi yau muhimman meeting ne a gabansa wanda ya san dole ne sai da shi a ciki. A dan dole suka rabu ya ce mata kar ta kira shi har sai sun isa lafiya. Wajen ƙarfe 8 suna zaune suna jiran jin sanar da tashin jirgin su, Jawad ya ce wa anti zai sha ruwan kwakwa. Iman na ji ta ce ita ma za ta sha. Anti ganin dukansu na son sha kuma ba wai suna son ba ne da gaske, kawai sun faɗa ne don kawai su je yawo. Anti ta juya ta ce wa Rufaida, "Je ki da Malak ku kawo musu ruwan kwakwa. Ba zan iya da yawon yaran nan a cikin airport ɗin nan ba, yanzu sai in nemi wani in rasa." Murmushi Rufaida ta yi sannan ta miƙe ita da Malak suka karɓi kuɗin a hannun anti suka tafi. Mutanen da ke zazzaune a wajen sai kallon su suke. Suna tafiya suna ɗan hira da Malaka suka ƙarasa shopping ɗin da ke airport ɗin. Oda ɗin duka abubuwan ta bayar ta zauna jiran a gama packaging su tafi. Ana gama aka miƙo musu, Malak ta karɓa suna juyowa za su tafi ta ji bugun zuciyarta ya sake ƙaruwa. Saurin tafiyarta ta rage tana addu'a a cikin zuciyarta. Juyowa Malak ta yi ta dube ta ta ce, "Baby, lafiya? Na ga kina tafiya a hankali." Ce mata ta lafiya, mi sauri mu ƙarasa can. Suna cikin tafiya daga gefe ta hango Mufrad da wani babban soja ya kai girman janaral a tsaye. Bata ga fuskan shi ba ya dan ya juya bayan shi. Mofi ke facing ɗinsu ta bayan mutumin kawai take gani. Haka kawai ta dinga ji kamar duka idanun shi na kanta ne ita kaɗai. Tsanantawa da ƙirjinta ya ƙara yi ya sa ta furta hasbunallahu wa ni'mal wakil ta ɓangaren zuciyar ta dafe ta ɓangaren zuciyarta domin ya ƙaru. Da sauri ta ƙarasa inda ake zaman jiran ta ta zauna. A ranta tana cewa in sun koma gida za ta faɗa anti bugun zuciyar nan nata ya yi yawa. Malak tana zuwa suka mimmiƙa kowa abin da ya ce yana so suka koma wajensu suka zauna. Wani nan nauyin ajiyar zuciya Rufaida ta sauke. Daga nan ba su fi minti 5 da zama ba aka yi announcing passengers ɗin Kano ta Abuja su fara boarding, yanzu jirgi zai tashi. Miƙewa suka yi suka isa inda jirgin mate biyu ke tsaye, suka hau matattakalar suka shiga ciki. First class suka samu wajejensu suka zazzauna. Anti ta riga ta haɗa Malak da aikin riƙe Iman da Jawad. Rufaida ce ƙarshen shigowa a bayansu. Ba ta samu wajen zama kusa da su ba, duk seat ɗin sun cika. Sai seat guda biyu na ƙarshe ne wanda daga shi sai economy class. Da ta duba ta ga babu kowa kuma a wajen sai ta ƙarasa ta zauna abinta. Tana zama ta cire sabuwar wayarta daga cikin jaka da earpiece ɗin shi, sannan ta saka jakar daga sama inda ake ajiye kaya. Wayarta ta sa a flight mode ta jona earpiece ɗin wayar ta maƙala a kunnenta ta gama duk karatun Ƙur'ani ya saka mata complete. A hankali ta jinginar da kanta a kujerar tare da lumshe idanuwanta. Bugun zuciyarta ne ya ƙara ƙaruwa a lokacin nan kamar zai fito daga cikin rigarta. Seatbelt ɗin jikinta ta yi unfastened sannan ta shiga karantuwa da a hankali a zuciyarta tana ɗan jujjuya kanta. Ji ta yi kamar mutum na tsaye a kanta don wani daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinta mai mugun ratsa ƙwaƙwalwa. Ta saka zuciya ruɗani. Duk da haka ba shi ya sa ta buɗe idonta ba sai da ta gama addu'ar da take sannan ta buɗe idonta a hankali. Wani mugun faɗuwa gabanta ya yi ganin wanda ke tsaye kanta, idonsa a kanta ko ƙiftawa baya yi. Ita ma ta tsaya kallon sa cikin ranta ta ce, gayen nan ya haɗu, yana da irin kwarjinin nan na 'ya'yan sarakai. Gashi kyakkyawa. Sai ta saci kallon dressing ɗinsa, wata haɗaɗɗiyar riga ce mai orange kala a jikin shi, ya haɗe ta da baƙin shirt ɗin Fendi, ƙafafunsa sanye da wani arnan takalmi. Ganin suna neman ɗaukar lokaci a kan juna ya sa shi farga, ɗauke kai da sauri fuskar nan ta samu mugun ɗaure ya ce, "Wajena ne."
Sai sannan ta lura da handbag ɗinta da ke ajiye a kan seat ɗin da ke gefenta. Ɗaukewa ta yi ta mayar kan cinyarta da sauri sannan ya zauna. Mamaki ne ya cika ta ba kaɗan ba, yau ita za ta zauna kusa da Yaya Mufrad a jirgi tab. Miƙewa ta yi ta ajiye handbag ɗinta, ta ji ba za ta iya zaman nan ba, kawai za ta fita duk da babu takamaimai abin da za ta je yi, amma ya ƙi ba ta hanya, ko motsi bai yi ba bare ya kalle ta. Ita ma haka ta yi shiru kuma ta ƙi cewa ya matsa mata, ta wuce ƙarshe komawa ta yi ta zauna, ranta ya mugun ɓaci da ta zauna a nan. To wai shi wannan ɗin me yake ɗaukan kansa? Me yasa zai zo kusa da ni ya zauna? Ko ina ne sai mun haɗu? Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta kawar da kanta tana kallon waje ta windo. Tsakin da ta ja ne ya sa shi kallonta lokacin da ya kwafa ya ɗauke kansa da ya ga hankalinta baya wajen. Announcement aka yi jirgi zai tashi, ana da buƙatar kowa ya saka seat belt. Ya ga kowa ya gama sakawa amma ita bata ko motsa ba. Juyowa ya da kyau ya ga kunnenta a toshe da earpiece, ya buga handle ɗin seat ɗinta da ƙarfi, nan ma bai ga alamar ta san yana yi ba. Jin announcement ɗin da ake sa ya saurin jawo seat belt ɗin ya shiga ƙoƙarin ɗaure mata shi. Saukar hannun shi a jikinta ya sa ta ji kamar fitsari ake tunkuɗo mata. Kawai jin hannun mutum ta yi a jikinta. Ta buɗe ido cikin sauri tare da cire earpiece ɗin kunnenta ta ce, "Me haka?" Shiru ta yi ganin har ya gama sa mata ya ɗauke kansa lokaci ɗaya ya lumshe ido kamar mai bacci. Takaici ne ya ishe ta, bata san lokacin da ta furta. Bata san lokacin da ta furta "Saboda me" ba, da fushi a muryarta kamar za ta yi kuka. Bude ido ya da sauri ya zuba mata manyan idonsa yana kallon cikin ƙwayar idonta, murya can ƙasa ya ce, "Kina so in mare ki kenan?" Hawaye ne ya cika idonta lokaci ɗaya ta turo mai baki ta rufe fuskarta da mayafin jikinta ta hau kuka mara ƙara. Ɗauke kansa ya ba tare da ko ɗar ba, bayan 'yan mintuna ta buɗe fuskar nan suka haɗa ido ta ga ya ƙura mata ido. Hawaye ya gani sharkaf a fuskarta, lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya biya mata sai yana jin ya tsani kukanta. A hankali ya furta, "Ke kenan kullum hawaye ko? Ke ƙaramar yarinya ce?" Shiru ta yi ta ɓata rai, juyawa kansa ya yi, "Ko me na yi mata oho?" Kusan a zuciyan shi ya faɗa haka. Hanky ɗin shi da ke aljihun wando ya ɗauko ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba. Fuska a ɗaure. Kin karɓa ta yau shi ne ya kama shi ya maida hanky ɗin shi ya riƙo kafaɗanta da ƙarfi. "Za ki goge wannan shashashan fuskar taki ko yaya?" Idanunta ta gwalo masa a mugun shagwaɓe wani lumshe idanunsa a hankali sannan ya kuma buɗewa ya ce, "Ke ba na son sake ganin hawayen nan don babu abin da na miki. Kawai taimakon ki na sa miki belt ko kuma ki bar seat ɗin nan yanzu yanzun nan." Sakin ta yi don ƙaruwa hawayen suka yi ta fara jan wani munafikin shishsheka. Wani dogon tsaki ya ja ya tsuke idon shi daga wajenta. Sake juyowa ya bayan 'yan mintuna ya ga har lokacin hawayen take yi tana sharewa. Ta zauna a matse kamar wanda ya sato ta. Da kanshi ya ɗauki hanky ɗin ya fusgo ta jikin shi ta lafe kaɗan ya shiga goge mata hawayen. Yana yi yana ture hannun shi da yake taɓa mata fuska. Cikin fushinta mai cike da shagwaɓa ta ce mishi, "Ni ka rabu da ni. Ka rabu da ni, ka rabu da hawayena. Ai fuska na ne kuma hawayena ne, to ka ƙyale ni." Bai ko kula ta ba can ta ce, "Yaya Mofi, don Allah ka daina, ni ba na so." Yana sakinta ta juyar da kanta tana kallon gajimare da sauri. Ƙarfe 12:10 daidai jirgin su ya landing a filin Nnamdi Azikiwe da ke International Airport da ke Abuja. Jirgi na tsayawa ta ga bai ko motsa ba har sai da kowa ya fita sannan ya ɗan matsa mata. Bangaje shi ta yi ta fice da gudu ta yi wajen sa anti ƙirjinta na bugawa. Daga nan ba ta ƙara bari sun haɗa ido da shi ba. Haka suka maƙalƙale wa juna da Malak, babu wanda Hajiya ba ta yi a kan ta wuce su tafi gida ba, amma kafir ta ƙi, ta ce sam ita a wajen Malak za ta zauna. Haka suka tafi a cikin mota. Dr. Mehra suka yi Minister's Quarters.
Wajejen 9 saura kwata Sajiya suka iso Zaid Matazu Resident a unguwar Maitama, Mufrad kuma ya bi hanyar gidansa na Asokoro. Daga isarsu gidan kusan komi ya canja ya kacaɓe, kowa cikinsu tsofaffin ya ɗaura fuskarsa yana jan aji yana shan ƙamshi wa juna. Tun bayan 'yar gaisuwar da suka yi Hajiya Mama ba ta wani kula su ba, ta wuce sabon sashen ta na gidan ta baje kayanta wanda tabbas ya fi wancan gidan yalwa da faɗi. Ɗakunan bacci uku ne a ciki banda babban falo, kicin da sauransu. Yau da buhun masifar ta take ji, don haka kowa sai da ya san da shigowarta garin Abuja. Sai faɗe-faɗe take yi yadda ta ga tsarin mutanen gidan sam bai yi mata ba. Ya gana Zulai na jin ta a gefe kuma duk ta fahimci me take cewa. Tabbas ita ma ta kwashi kallon banza, kallon ƙazanta da tambayar tsiye a wajen wancan mutanen. Duk iya tsamin bakinta yau sai da ta yi shiru a gaban Hajiya Adada don babu wani alamar za su amshe ta cikin aminci. Wani irin kallo suke mata har sai da Zulai ta ji zuwanta Abujan ya fara tsane mata a take. Amma yanzu da ta ji Hajiya na masifar cewa ba a isa a nuna mata iko a gidan ɗanta ba, sai ta ji sanyi a ranta. A ranta mamaki take yadda matayen nan suke baza sha'aninsu. Duk magana ciki suna magana cikin nuna mulki da isa. Shi kansa Alhaji Zaid ɗin ma ta lura ba su bar shi ya fito ba har yanzu. Oh Allah, sai ka ce su suka kashi duniya tab ɗin ko me suke kitsa mashi oho. Tana gama raya hakan a ranta ta leƙa ƙofar ɗakin ganin Hajiya Mama na can uwar ɗaka da surukarta ba ta fito ba. Ya sa ta sulalewa ta nufi can cikin gidan. Facal-facal ta fito ko a jikinta take tafiya kamar wacce dama can ta san waje, sai kalle-kalle take yi kamar wacce za ta karya wuyanta. Ai kuwa tana shiga main house ta wuce sashen Hajiya Adada direct. Laɓewa ta a jikin bango ta ji irin masifar da take mishi. Mu ai ka riga ka nuna mana matsayinmu, ka nuna ba mu isa da kai ba. Hajiya Gwaggo cikin 'yan ruɗanin tsufa ta ce, to ba isa ba, kai jini na ne, ba zan saka ido a gidan nan ana mana abin da aka ga dama ba. Muna nan zama daram, babu wanda ya isa ya kore mu da baƙin hali a gidanka Zaidu. Shi kan baya cewa komai sai haƙuri kawai yake ba su da a zauna lafiya. Komai da ake yi Zulai na ji daga ta ciki tana gyaɗa kai. Jin motsi ya sa ta saurin barin wajen ta juya a garin sauri sai gim ta ci karo da wata mata ta ɗebo kwanuka a kan tire ɗin domin ka abinci. Kallon ƙurilla ta ƙare mata tana washe baki ta ce, "Malama, sanninki." Uwani tana kallon ta a tsime ganin ta 'yar ƙauye riga daban zani daban ta ce, "Yauwa, ke kuma daga ina?" Zulai ta share ta ta ci gaba da kalle-kalle ba ta amsa ba. Tsaki Uwani ta ja za ta bar wajen ta ji an wani damƙo kafaɗinta. Zulai ta gani tana zare mata ido kamar 'yar daba. Ke ni kike jawo tsaki? Tun kan Uwani ta amsa ta dungure mata gefen hanci. Bari in gurje miki baki. Kin ɗauka ba ni da wayo ne? To na hango na hasko kuma na gane ke wace ce. Aiki ya kawo ki, ni ma shi ya kawo ni. Kar ki yadda ki ce za ki na ja min tsaki ehe. Uwani cikin jin mamaki da mugun tsoron Zulai ta ce, a malama dala cika ni ba baƙuwar zafi ba ce. Ki cika ni mana, ba ki ganin abubuwan da ke hannuna? Cika ta Zulai ta yi tare da ɗora hannu a ƙugu ta ce, oho, ko da babu abubuwan ma babu abin da kika isa ki yi min. Uwani bata kula ta ba ta wuce da abincin kan dining ta hau jerawa don ba ƙaramin girkin tarbar baƙi yau suka yi ba. Tana gama jera abincin Zulai ta zo ta sake sabuntawa da nata salon sai kuma ya yi kyau fiye da yadda suka saba kullum. Saboda sosai Zulai ta sha training a fannin kintsa gida. Sakamakon aikatau ɗin da ta yi a gidajen masu mulki da sarauta, sosai Zulai ta iya aiki ba na wasa ba. Matsalar ta ɗaya tana yi tana masifa. Uwani ta rasa me za ta ce mata don ba ta taɓa ganin mutum mai tsaurin ido da masifa kamar Zulai ba. A haka a ban san juna ba ta bi ta suka wuce har cikin kicin ɗin da take tana son aiki. Cikin lokaci ta wuce Uwani wanke-wanke da shara suka yi mopping kicin ɗin tsaf. A nan Uwani take jin labarin cewa Ai ita sabuwar 'yar aiki ce za ta na koya wa yaran gidan dafa abinci. Sosai Uwani ta ci dariya a cikin zuciyarta tana cewa tab ana wata ga wata, wai balagagge. Kawai tana tuna halayen yaran gidan ta yi ta kuma kalli Zulai wacce a ɗan ƙanƙanin lokaci ta ji kamar ta karanci yanayinta na tsaurin ido, abin sai ya bala'in ba ta dariya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.